Da maƙoci mummuna, yi maza maza ka tashi daga gurin. Yace mummunan maƙoci dama mai daɗin duniya ne da mutum in Allah ya sa zai ji daɗin duniya. Na farko Allah ya baka maƙoci na kirki, na biyun su Allah ya baka ɗa na kirki, na uku su Allah ya baka matar kirki. Idan ka samu waɗannan duniya sai ka zauna ba ka taɓa sanin ɓacin rai ba. Amma ɗanka ba shi da kirki ko matarka ba kirki ko kuma maƙocinka mugu, to ba yadda za ka ji daɗin duniya. Domin shi dawa mummunan maƙoci sharrinsa so yake ji ɗan laifi ƙanƙane ko gare ka ko ga ɗanka ko ga dabbar ka, sai je tura ta a fada nan da ne sai ga an zo an kama ta tare ka ko a ɗaure ka. Mummunan maƙoci dabbar ka ta fito ya doki, yaron ka ya fito ya masa tsawa ya firgita ya koma gida a guje. Mummunan maƙoci kenan. Matarka kuma yana lura da sanda ba ta ne yana lallaɓa ta kuma ya je ya zina da ita. Sannan kuma ƙoƙari ke ka mutu aure ta. Allah ya kiyaye mu da mummunan maƙoci. Mummunan mata ka dama ita ga sharrinta, ba za ka gaya mata abu ta yi ba, ba za ka ce bari ta bari ba, sannan kuma in ta fita wani guri ƙoƙari take ta zina. Sannan ƴaƴan da ta haifa kuma tana nuna musu mummunar hanya, ba za su bi horonka ba, sai ta zama ƴaƴan nata ne kai hoto ne a cikin su. Ka ji mummunan mace kenan, Allah ya kiyaye mu. To ga kuma mummunan ɗa, dama daɗin duniya ka samu matar kirki, ɗan kirki, maƙotan kirki. Mata ka ce fa ƙasar gyara qabla dara. Ka zaɓi maƙoci kan ka sai gida. In ka je za ka sai gida dama sai ka duba ka tambaya wannan gidan nawaye, a ce na wani ne, ne sana'a ka kaza ne, wannan fa kaza ne. Ka tabbata duk maƙotan nan sahihan mutane ne, to sai ka sai gidan. Amma in ka ji mugu ɗaya a cikin maƙotan to kar ka sai gidan. In ka saya, in dai kai baka zama mugu ba, matar ka ta zama. In matar ka bata zama, ƴaƴanka duk mugaye ne dama. Saboda haka aka ce su tara dara qabla dara. Allah shi ne. To sai da Luqman yake ga ɗansa wannan wasiya kamun su rabu a hanyar mutuwa. Zamanin nan yake masa, to bayan wannan abin da zan gaya maka kai ɗana, ya ƙaramin ɗana, ina hikimata, ita dai hikima a jalasat fil masakin majalisar muluk. Wato ilimi shi ke zaunar da talaka a mazaunin sarkin gari. Ilimi ne za ka ga mutum wato da uwarsa da ubansa ba su taɓa gadar sarauta don Allah ya ba shi ilimi, sai ka ga sarakunan yanka sun taru, sai ga shi ma ya zo gurin ya zauna. Ya kuma zauna da daraja ba tare da ya zo ana sa tashi ba, so ake ma a gan shi a gurin. To ilimi ce ke wannan. Don haka ka ga yanzu wato a zamanin nan yanzu ilimin duniyar nan ma da ake na boko, ka ga sai ga mutum da uwarsa da ubansa ba su taɓa yin mai unguwa ba, malam in sai ka ga ya zo ya tare mutanen gari guda an zo ana sarauta. Kaga ilimi ya ga masa ilimin ma na duniya, to balle kuma wanda ya ilimin addini ya ta ga daraja a wajensa. A duniya ya daraja ya je kuma lahira Allah ya sa shi aljanna. Allah shi ne. Yace za a dan nasa dan kare ya zauna bai san komai a duniya ba. Yace ya ba ne ya kai ƙaramin ɗana, la ta ta'allam ma la ta'amal ma la ta'lamu hatta ta'amalu bima ta'lamu. Kar ka dinga neman ilimin abin da baka aiki da wanda ka sani ba. In ka samu ilimi ka aiki da shi sannan ka nemi na gaba da shi kuma. Idan ka samu wato dama abin da ake nufi da ilimi aiki da shi. Misalin misali in ka iya ahalari kana aiki da shi sai ka ishmawi, in ka iya ishmawi ka gane aiki da shi sai ka ibiya, in ka iya wannan kana aiki da abin da yake ciki sai ka risala. Amma ko da ka karance su, ka karanta mutasar, ko da ka karanta mudawwana, ya zama ba ka aiki da shi, ilimin ya zama na banza kenan. Allah kiyaye mu. Yace wa dan nasa wannan irin wasiya kan mutuwa ta zo ta raba su. Yace masa bayan wannan kuma ɗana abin da zan gaya ma, ya buna ya ƙaramin ɗana, idza arata an tuwasa rajulan, ko sai nufin za ka yi zumunci da mutum ya zama abokinka, fa a garibu ka fitatar da shi tukuna qabla zalika, kamun kai abota da shi kai. Fa in an safaka, in ya maka adalci inda garabi yayin fushinsa, to abokinka ne. Wa illa in ka ga bai maka adalci ya fa ka kiyaye shi. Wato abin da ya gaya masa ya ce in ka ga mutum baka san halinsa ba, amma kana ganin ranka yana ƙaunarsa ya zama abokinka, to dama da kun sadu sai ka tuna wani abu wanda in kai masa ba zai iya daurewa ba, ranka zai ɓaci, to sai kai masa wannan abin. Idan kai masa dama ka ga ya harzuka ya ɓata ma yana ta cima mutunci, to rabu da shi. Wannan in kuka abota ma ba za ku nesa ba. Amma yayin da ka ɓata masa da farko tun da ku saba ba, kaga ya ɗauki haƙuri ya ce wannan halin mutuntaka ne, kowane mutum dama ajizi ne, ba kuma iya fi masa, to wannan shine abokinka. Dan in duk mutumin da yake zauna da shi kuka daɗe sai kun ɓata, komai daɗin ku da mutum in dai ana tare da kullum za a saba, ko ya saba ma ko ka saba masa, ko wani ya zo annabimanci a tsakanin ku. To in mutum ya ba mai haƙuri ba ne kai abota da shi, a san ku kowa ya san kai abokin shi, shi abokinka, dare da rana sai kuma kuka rabu, kaga abin kunya ne wannan. Dan.
Dama da haka aka ce kan a fara a jarraba tukuna. Kun ga jama'a, wannan wasiya da ake wa Luqman yake wa farana ba fa shi kaɗai ba, duk akan mu take gaba ɗaya. Wanda duk mutum ya ɗauka yi aiki da ita zai ga amfanin ta. Wacce kuma duk yake ya ɗan nan ya bari in ta aikata kuma sai ta cuce ta. Dama da haka ake ce man Luqman hikimata. An ce hikima 12,000 ce yake da ita, yadda annabawa ma suka ɗauka suke amfani da ita. Shi ne wannan magana wanda yake wa ɗan nasa wasiya. To sannan kuma ya ce masa abin da yake so da kai ya bunayi, innaka kai mun gina zaita ila duniya, wato ran da Allah ya nufa ka zo duniya in da barta dama ka bata baya kenan. Wanda duk mutum aka haife shi to dama an soma zancen kuma tafiya lahira kenan. Yace ka tuna da wannan, ka ji ɗana, wanda uwarka ta haife ka to lanne kuma ka soma gabatar lahira kenan. Sai da ka san irin shirin da za ka yi, domin da an haife ka in gari ya sai a ce cikin kwanakinka da aka ɗeba ma an ɗauke ɗaya, gobe an ɗauke biyu, ashe nan baya ba koma kake ba, gaba kuma ka dosa. Yace to saboda haka ta nufi fa. Yace ga wannan ɗana sa, ya ce wata kabarta ila lahirati, zamanin da ka zo duniya kuma sabon can kenan ka gabata ila zuwa lahira. Fadari anta ilaiha tasura qarar min dari, wato duniya wannan tamu da muke ciki idan aka auna ta da zuwa lahira, to zuwa lahiran ya fi kusa a gudu. Yanzu aka mutum ya buri ya kai gobe, to shiga kabari yanzu ya fi masa kai gobe kusa. Domin da yawa mutum yake buri kaiwa goben bai kai da zai sai kwana a kabari. Yake ga ɗan nasa yake ci Allahu akbar. Kun ji irin yadda iyaye suke wa ƴaƴansu, ba mutum ɗansa ya ɓata masa ya riƙa Allah ya tsine masa albarka, na sha wuya da kai kaza da kaza da kaza, Allah ya danka. Wannan ka kashe kanka, ka kashe ɗanka. Ba zai biya ma buƙata ba, bukatarsa ba za ta biya bai jira ya kuma zama ɗan wuta. Allah ya kiyaye mana. To kun ji yadda ake shi wannan uba yake to ɗansa ladabi, yake koya masa yadda zai kyakkyawar rayuwa ya je kuma Allah ya ba shi aljanna. To sannan kuma bai zo gaji ba, yana ya bunayi, ya ce ya kai ɗana, awidi lisanaka an taqula Allahumma ghafirli, ka koya wa harshenka ko da yaushe riƙa ce astaghfirullah, Allah kai min gafara. Fa inna lillahi sa'atan, akwai wata sa'a na nan ga Ubangiji, wato la turaddu, duk abin da ka roƙa baya fasawa bai biya ma buƙata ba. Yace ya bune ya kai ƙaramin ɗana, iya ka waddaini ya hore kar ka zama mai yawan ɗaukan bashi, ka ɗauko can wani na bin ka kaza, wani na bin ka kaza. To in ka zama mai yawan bashi, ka tuna wannan, ka tuna wannan, fa innahu zillun bin nahari, bashi bakin ciki, wato shi wulakanci ne da rana, domin wanda bashi yawa yawa baya son yawan yawo, dan duk inda ya kulla sai haɗu da wanda yake bin ka bashi, da ya ga nan sai gaban sai faɗi, da ka ga mai bin ka bashi dama sai gaban sai faɗi, duk abin da kake tuna kuma ya ɓata kenan. Ko kun haɗu ko rabu baka ji ya tambaye ka ba, to sannan sai ka ɗan haɗu numfashi kuma da ka yi can wajen kuma sai ka hango wancan ma haka, ya ce wulakanci ne da rana. Sannan kuma fa idan dare yayi kuma ya ce wa hammun billahi, bakin ciki kuma da daddare, dan da ka kwanta za ka yi bacci ka tuna wannan yana bi na, wannan yana bi na, sai ka ga duk mutane sun bacci kana nan kana tunani. Yace ka kiyaye ɗaukan bashi sai dai in ya zama dole. Yace ga wannan ɗana sa fa irin wannan wasiya. Yace ya bunayi, ya ce ya kai ɗana, irjillah raja la yajri uta ala ma'asiyati, ka kaunaci Allah irin ƙaunar da ba za ta sa kai ƙarfin halin da za ka saba mar ba. Domin yawan saban Allah gwargwadon rashin tsoron Allah mutum kenan. Yawan tsoron Allah gwargwadon ikon da mutum ya samu na tsoraci Allah kenan. In ka ga mutum mai yawan ibada, ha kuma yawan tsoron Allah. In ka ga mutum mai yawan sabo, ha kuma rashin. Dama tana ake gane tsoron Allah, ba yadda mutane suke cewa ai tsoron Allah a zuciyarki ba, a'a ba zuciyarki ba. Idan ya shiga zuciya ya zauna, gaba kuma sai ta aikata, amma in gaba ba ta yi to zuciya ma ba ta ɗauka ba. Sai da haka yake ga wa ɗan nasa wannan kalmomi. Allahu akbar. Zamanin nan dai bai gaji ba yana daɗa gaya masa, ya ce wa kafillah khawfa la yu'tika min rahmati, ka ji tsoron Allah gargadon yadda ba za ka ɗebe ƙauna daga jin ƙansa ba ila gairi zalika, har zuwa wani wannan min alwa'izul ma'surati, wato daga wa'azobi waɗanda aka samu da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh to shi kenan, to ne kace a gaba ka karanta wannan ayar ko? Ta ki karanta da sai kuma ne ko.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allahu akbar. Wato shine sai da na Luqman dai yake ga wa ɗansa irin yadda Ubangiji ya farar da bayinsa.
Yace masa wace na linsana.
Me ka karanta? Ya maimaita kenan.
Ehu, Ubangiji ya wasici dangin mutum da walidai husnan, wato ya kyautata wa mahaifansa tun yana ciki. Tun mutum bai dawo duniya ba Allah ya ce masa, in ka zo da uwarka da ubanka kai musu biyayya, ka ba su ci, ka ba su sha, kai musu sutura, kai musu ɗakin kwana, sannan kai musu magana mai daɗi, abincin da za su ci wanda ka fi za ka ba su. Kar mutum ya ci abu mai daɗi ya ba iyayensa mara daɗi. Idan mutum al'adarsa zai ci abu mai kyau ya ba iyayensa mara kyau, to ko Allah ya ba shi aljanna kuma Allah ba zai yarda ji daɗin aljannar ba. Sannan in za ka sha abu mai kyau, ka kai wa iyayenka irin abin da ka sha. Idan a gidanka aka dafa shayi, uwarka na wani gida ko ubanka ka ga ba za su dafa ba, to sai a ɗiba nasu a buta a kai musu sha. In ka ba ka kai musu irin abin shan ka mai daɗi, rasa alƙiyama duk ruwan da ake faɗa da na alkausara da salsabilu da giyan lahira da nonon lahira da ruwan nan wanda ake faɗa, wallahi mutum ba zai ji daɗin su ba. Sai da haka abin da za ka yi duka, ka ci da kanka, ka ci da iyayenka irin abinci ɗaya, ba ka zaɓi mai kyau ka ci ka ba su mummuna ba. Kamar yadda Allah ya ce matanka da ƴaƴanka ka ci mai kyau ka kai musu mai kyau. Ka san yanzu al'adan da ake sai mutum ya so abinci sai a yi a gidansa, amma abincin ba mai tsada ba, shi kuma sai ya je hotel ya ci abincin ₦1 shi ɗaya. To kaga a zalimin mai gida kenan. In dai mutum haka al'adarsa take, wallahi ran ta alƙiyama sai sun shari'a da iyalinsa, domin ya ci amana shi. Sai ka ba su abinci mara kyau, duk gidan gaba ɗaya zai su bakwai ne a gidan suka ci ₦5, sai ka je hotel ka ci ₦2. To ka san ba za ka yi adalci ba ka sallame su. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufi la tasrihun bi ihsani. In za ka riƙe su ka riƙe su da kyau, in ba za ka iya ba ka sake su kawai. Saboda haka in za ka hotel ba haramun ba ne, amma ka gyara abincin gida ya zama daɗin sa ya kai na hotel ɗin. In ba haka ba kuma ka ɗebe su gaba ɗaya ka kai su su je su tuwo ƴaƴanka, matan kuma ka so su kawo musu gida. In ba haka ba kuma a je duk a sayo a zo har kai a ci a gidan, amma dai kai kar ka je ka ci mai kyau ka ba su mara kyau. In ka su ka ci amanar da Allah ya danka maka kenan. Wa dai muhim min ma tu'i munan jima ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ci da iyalanku irin abin da kuka ci. Wasu kuma iyaye haka ake musu, a ci da su abu mai kyau, a sha da su mai kyau, a musu ɗaki mai kyau, sannan kuma a gaya musu magana mai kyau, kar a musu tsawa kuma. Kaji Ubangiji yake gaya mana irin abin da ya faru tsakanin ɗa da mahaifansa. Wato hamalar ummuhu wahanan, uwar mutum ta ɗauki cikinsa a kan rauni, ta san mace da ta ɗauki ciki ba ma sai kasala. Kwanciya kenan, wata in ta ci abinci ma yanzu yanzu in dai ta samu sabon ciki da ta ci kuma sai ta je ta amai. La akbar, ga kasala ta kwanta nan ta tashi nan, wadda yau kenan, ciwon ciki kenan, ciwon kai kenan, ita dai daɗin duniya kuma ya ƙare jin ta samu ciki. Ka gani haka za ta ta fama har kuma Allah ya sa cikin ya tabbata. In ya tabbata wannan kasala da wannan amai da yawan ciye-ciyen kai sun ƙare, sai kuma tashi da kyar zama da kyar. Idan ta je zama sai ta tattokare hannayenta sannan sai ta zauna. Idan ta je kwanciya kuma ta kwanta sai da dabara za ta kwanta, in za ta tashi kuma sai da dabara za ta tashi, aiki kuma tana yes yes. Ka gani cikin ɗan ne ta ja mata wannan wahala. Shine hamalar ummu hamin, uwa ta ɗau cikinsa akan rauni. Ka gani ra'ufa lil hamli, ta raunana saboda nauyin cikin, wa ra'ufa lil qalqi, sannan ta je ta raunana a wajen haihuwa. La akbar. Wa ra'ufa lil wuladati, ga naƙuda ga haihuwa. Ran da naƙuda ta kama mata za ta haihu, malam ran na aka ce da za ka danƙo ƙasa gari, idan ka danƙa ka ba ta a hannunta ta danƙe, kamun ta haifi ɗan in ka duba sai ga ƙasa ta jiƙe da gumi saboda wahala haihuwa. Amma ɗan da ya zo ya ji iska ya ji ƙarfi malam sai ya jefar da ita, sai labari ta riƙa ta ni ma ina da ɗa ban san inda yake ba, shi kuma yana sai ni ma ina da uwa tana can a gari kaza. Ka gani wannan ya zama ɗan iska kenan, Allah ya kiyaye mu da shi. Kun gani yanda uwarka ta sha wahalar nan, me zai hana ka riƙe ta ta ji daɗin kamar yadda Allah ya faɗa? Ka ce Allah ya maka albarka, buƙatar ka ta duniya ta biya, buƙatar ka ta lahira ta biya. In ka ta ƙi mata addu'ar mummuna ma kana can dai kana saba mata, kana ta shan wuya kana shan daɗi, wallahi ko bata ce Allah ya danka da duk aikin da kake ba za ka ci gaba ba. In neman kuɗi ne dama sai ta tara ta tara asara ta zo ta buge, ko wani ya zo ya ma zamba ya kwaci, ko ka saya kai asara, ko kuma ɓarawo ya ɗauke, ko ku je ku haɗa mota a ƙwaƙuli, ga su nan dai sharrin wato saɓan iyayen ya samu mutum kenan. Saboda haka jama'a wanda yake da iyaye akwai magana a kansa.
In suna garin ya riƙe su da kyau, da ci da sha da daddaɗan magana da sutura da ɗakin kwana. In sun mutu kuma kullum ya musu addu'a. Saboda haka Allah yake gaya mana. To ka gani wasu salu ga kuma yaye ɗan, in an yaye shi yaron nan malaran da uwa ta yaye ɗanta tana so ta rinka ba ta da iko. Kwana yaron zai yana bacci, ta kuma ta kwana ba ta bacci ba. Ya kwana yana kuka, ta kwana a zaune. Idan ya farka ta tashi, yunwa ya ji cikin daren ta tashi ta bashi abinci, kishirwa ya ji ta bashi ruwa, in ya tashi a daren za ta tashi ta ɗauke, ta wanke ta wanke tsummo karanta. Kaga shi ya girma yaya da ita ya tafi iskanci. Ko karatu mutum yake in dai da saɓan iyaye wallahi ba zai ga annabi ba. Karatu wannan in dai mutum na yi ko ilimi ko alƙur'ani ba da yardar mahaifansa ba ya yi karatu a ce masa malam wani a zo a bai karatu a gunsa in ya mutu kuma ɗan wuta ne. Saboda haka masu iyaye mu kiyaye da kyau, har da ni ma ina da uwata da ubana yanzu haka suna nan da rai ko ta ɗin nan. Saboda haka mu kiyaye da kyau, in mutum ya kuskure to ya shiga wahala. Allah shi ne mu. To ka gani shine Allah ya ce sun ɗauki cikin da ɗaukan cikin da yayewar wata 30. Dama abin da ake kenan idan uwa ta ɗauki ciki, idan wata 9 ta lissafa cikin yayi, wato ɗan yayi a cikin ciki, to in ta zo duniya dama idan ɗan yayi wata 21 sai a yaye shi. Ta haɗa 21 da wancan tara ya zama wata 30 kenan kamar yadda Allah yake. Idan ku ɗan ya jinkirin haihuwa ya kai wata 10 a ciki, to in ya zo zamanin nan da ya yi wata 20 sai a yaye shi, kuma an haɗa da 10 can da 20 ɗin nan ya zama wata 30 ɗin yadda Allah yake kenan. To ka gani ya sa baɗa sai ya shekara biyu 24, ga wata 9 ga wata kuma 24 sannan a yaye shi kuma. Ka ga an saba shari'a. Ai yayan ba wannan nonon ba shi zai yaya shi ba, Allah ne mai yaya shi. Akwai ƴaƴan ma da ake wafa ba su ya nonon ba su rayu, ba su komai ba kuma, bare ɗan da ya wata 20 ai ya girma zai ci zai sha. Saboda haka jama'a mu yi umarnin Alƙur'ani, sai dai in yaron mai larura ne aka gani ko ba ya da cikakkiyar lafiya ba zai iya cin abinci ba, to wannan sai a daɗa taimakonsa da nono har a ɗan raka kaɗan kar a wuce amma shekara 2. Yanda ma aka so dai kar a wuce na Alƙur'anin nan shekara wata 20 ko wata 21 sai a yaye shi kuma a ci gaba da bashi su madara su kunu da sauransu. Allah shi ne mai yayawa. Saboda haka Allah yake wannan wahala da suka maka a nishkurli wani walidayka, ka gode mu da ni'ima da na baka ta rai da lafiya da dukkan ni'ima da na ƙara ma akan waɗannan. Sannan bayan ka gode mu ka gode wa iyayenka kuma. Ilayil masiru gare mu gaba ɗaya inji Allah za ka dawo. Ka ji wato abin da Allah yake a nishkurli wani walidayka ɗin nan, ka bi Allah ka bi iyayenka. Sannan kuma aqimu salata wa atu zakata, ka tsaye da sallah ka ba da zakka. Sannan ati'u Allah wa ati'u rasula, ka bi Allah ka bi manzo Allah. Duk mutumin da ya tsaye cikin shidan nan bai ba Allah baya so. Idan kana sallah ba ka zakka, sallar ka ta banza ce da kai da arni duk ɗaya. Idan kana zakka ba ka sallah, to wannan zakka ta banza ce, kuma mutum da arni duk ɗaya. Idan kana son Allah ba ka son manzo Allah, to Allah yake ni ma ba na son ka, ko ba zan ba ka aljanna ba. In kuma kana son manzo Allah ka bin Allah, shi ma nan a banza ne. Idan kana bauta wa Allah kana saba iyayenka, to kuma bautar Allah ba ta da amfani. In kana bauta iyayen kuma ba ka bauta Allah, nan ma Allah yake a banza ne. Kaga arna suna bauta iyaye amma ka gani da ba sa bin Allah a banza. To saboda haka jama'a aqimu salata wa atu zakata, atiyu Allah wa atiyu rasula, anashkurli wal wadi haka Allah yake. Su shida ne Allah baya karɓar ɗaya a cikin waɗannan sai tare da ɗaya. To jama'a mu riƙa ganewa mu dinga tambaya. Kar mutum ya zauna ya zama yadda Allah yake ɗin nan, zakara ya fi mutum daraja. Zakara ya tashi da asuba ya ta tara, ƙato na nawa kwance na ta bacci ya ƙarfe 7. Kaga zakara ya fi shi kenan. Dabbobi da yawa da cewa asuba ta yi malam sun tashi kenan sai su farka. Sai dai makara wannan ba a ce ba za a yi ba domin mutum ajizi ne. Idan mutum ya zama baya yin haka kullum yana yadda yake so, har ma sai da yana da wani tasiri a wajen Allah. Sai da haka duk abin da Allah ya hore ma wasu kuma sai ya gajiyar da kai, dan ka san ba ka isa ba. Saboda haka Allah yake mana wannan. Duk irin gwanintar ka da abu wata rai sai abin ya shine maka kare yadda za ka yi. To Allah ya nuna ma shine da komai kenan. To Ilayil masiru wato mabiya da kai da iyayen gaba ɗaya za ku dawo wajena. Idan kun dawo kuma zan tambayi abin da kai wa iyayen ka faɗa da bakinsu, ko kuma zan tambaye ka ka faɗa da bakinka. To me kake?
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To ka ji abin da Ubangiji yake gaya mana da kansa yanzu, yake mana wa in za hadaka, idan su iyayen nan suka kokartar da kai ala su riƙa bi ka tara Ubangiji ma laysa laka bihi ilmin, abin da baka da sanin daidansa, to ba za su ji ma farka ba. Kana da uwarka, kana da ubanka, kana ba su ci, kana ba su sha, kana mai sutura, kai musu ɗaki. Ran nan suna da wani gunki nasu, sai suka ce ka zo ka je abin sa gunki, to ka ce ba za ka bi ba. To ni Allah ya haramta min bautar gunki tun da ni musulmi ne, akan addinin musulunci nake, ba zan bautar gunki ba, sai ta musu mutu a nan. Amma in ba wannan ba, ko da mutum aka ce sallah yake yi, idan ya ta da sallah, in dai ba farilla ba ce, uwarka ko ubanka suke kira ka ansa. Ka ta da sallar nafila, ka yi raka'a ɗaya, ka tashi a ta biyu, ko uwarka ko ubanka suka ce wane, sai ka ce na'am, sai ka ansa wannan kira. Idan sun leƙo suka ce ai sallah yake, to sai ka koma ka zarce da sallar taka. In ka gama kuma a nan sai ka daɗi. Kaga darajar iyaye, wanda duk wani mutum wanda ya kira ka in ba su ba, in ka ansa a cikin nafilar Allah sai ma azaba sallar kuma ta lalace. Kamar mata da miji ita ma haka ne. Idan mace tana da mijinta ta da sallar nafila, sai mijin ya shigo ya wanke, to in dai nafila ce sallar sai ta ansa ta yanke sallar, saboda tsananin haƙƙin da yake tsakanin mata da miji. Haka azumi kuma, in mata tana da ta ɗauki azumin ta ɗawa'a, ba na farilla ba, ba na ramuwar Ramadan ba, kamar tana azumi take bari yin azumin Litinin ko Tasura, Tasu'a ko Ashura ko azumin da ake cikin Rajab na nafila, za ta samu wata falala. Ran nan mijin ashe baya nan, ko ta yana garin ma bata gaya masa cewa zan yi azumin ba. Ita dai kawai da safe ko ta da asuba ko ta niyya za ta yi azumin nafila don ta samu lada, amma ba ta shawarci mijin cewa zan yi azumi ba. Yau da rana ta mijin sai ya da ya zo ya shiga gida ya ci abinci ya huta, sai ya ji kuma yana buƙatar jima'i da ita. Sai kira ta ya ce wanke, take na ya ce zo. Da sai ce ina buƙatar jima'i da ke. Sai ce aika ya ne ina azumi. Sai ce na yana da azumi, na sa ki azumi ne ko na kashi gidan nan dan azumi ne? In za ki zo ki zo. Malam, idan tana jajja da baya, in ya matsa mata ya jima'i ta ƙarfi, to a wajen Allah ba da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Ka duba da yadda azumi su gani. A inda zai yi wannan ya laifi sai azumin Ramadan. Idan ta ce azumin Ramadan ta ce, to ba da ikon ya karya mata azumi, ko kuma ya karya ya yi zunubi. Ko kuma ramuwa take shi ma na Ramadan din, kamar a zamanin haila ta sha Ramadan tana rama, to ba ya karya mata azumin ba. Allah bai gama ta kai azumi ba sai ta tambayi mijinta dama asalan. Da daddare ta ce ma wani gobe ina so zan yi azumin nafila, ka yarda? In ya ce na yarda sai to, in ya ce ban yarda ba to in ta yi saban Allah su yi. Jama'a kun ji. Sai da haka mata su bi aure, su kuma maza da kuke haifa ƴaƴa mata sun kai muku wa'azi darajar mazan su su sani daga bakin su iyayen. Shi Allah yake faɗa a nan, ya ce idan iyaye suka yi ƙoƙarin ka saba Allah abin da ka san sabo ne, to kar ka bi su. Wa sahibu ma fi dunya ma'rufan, ka dai zauna tare da su a lamarin duniya da alheri, bil ma'ruf da ayyukan alheri, wal birri da kuma biyayya yadda ake so, wasu da yawa zuwa gaishe su safe da yamma, wata bi sabila man anaba ilayya, ka dinga bibiyar tafarkin waɗanda suke komawa ga Ubangiji, su ne mutanen kirki, wanda duk ka ga mai kirki ne to kai abota da shi. Ila an ce wannan Allah kitab, wannan zantarwa lil mukallifaini, wato ga baligai yake mace da namiji umumin. Wa iradu biman anaba annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce ana nufin waɗanda suka maye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi su, wa sahabi da sahabbansa, wa man ala qadamihim, ka bi duk wanda yake bin sawun annabi Muhammad da kuma sabon annabi. Wato duk mutumin da ya rabu da malamai dama ya halaka. A nan ne za ka tambaye duniyar ka ne za ka samu lahiranka. Duniya da lahira gaba ɗayan kana so in kan lazamta wajen malamai Allah sai sauke maka su. Amma in ka bar su sai ka samu duniyan baka ji daɗin ta ba, lahira ko baka samu ba. Shine Ubangiji wata ita wata bi mana na ba ilayya. Ka bi sawun manzo Allah da soyayya da abin da yayi kai, wanda ya bari ka bari, abin da aka ce sabon annabi sun yi kai, wanda aka ce sun bari ka bari. To ka gani wannan shine abin da Allah ya mana umarni. Wato Abu Bakar Siddiq wal murad man anaba, wato abin nufi da wanda ya mai wa manzo Allah ɗin nan shine Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Wa zalika wannan annahu hina aslama, yayin da sayyidina Abu Bakar Siddiq ya ba da gaskiya shiga addinin musulunci, Atahu Usman, sai Usman ya zo masa da Dalhatu da Zubairu da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Auf, su biyar. Ran da sai na Abubakar shiga addinin musulunci, sai waɗannan mutane manya manya ne dama a Maka. Sai ka zo wajen sai na Abubakar Siddiq gaba ɗaya suka same shi. Fadalu ne sai suka ce masa, sadaqata hazar rajula, yanzu ashe ka ba da gaskiya da mutumin nan da ake faɗa da Abdullahi, ashe ka yarda Allah ne ya aiko shi, ashe ka yarda alqur'anin nan Allah ne ya aiko shi da shi, mun ji labari Abubakar, ashe ka yarda da wannan? Sai suka zo masa da wannan tambaya, ya ce i na'am, amantu bihi, na ba da gaskiya da shi, na amince Allah ne ya aiko shi, na amince wa addinin sa na gaskiya ne, na amince wa alqur'ani kuma daga Allah yake. Na'am, huwa sadiqun, magaskaci ne manzo Allah din. Fa amanu, su ko da suka jaka sai ta ce to mu ma mun ba da gaskiya da Allah da manzo Allah din, su biyar ɗin nan gaba ɗaya. Sannan mun shi sai na babu sai Siddiq sai ta ku tashi. Kuma ga biyun ilin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta da su ga manzo Allah su biyar, shi na shida. Hatta asalamu, da suka zo suka zauna gun manzo Allah, yayi manzo Allah bayani, ta ji ta ji ta ji mutanen nan biyar ga abin da suka zo suka tambaye ni, ga abin da na ga musu, amma sun ce min sun shiga addinin musulunci kuma. Allahu akbar. Haula'i sabiquna lil islam, wato waɗannan su ne murgaya ga addinin musulunci. Manzo Allah ya ba su kalmar shahada yadda ake yi, kuma shigar da su musulunci daidai ba su sharuɗansa. To sai biya maka shine jagora su gaba ɗaya. Wata ake so yanzu idan kun ga mutum na titi ne, to a ƙoƙari a daɗa shiryar da shi. In mutum yana shiga daji, a shawo kansa ya kama addinin nan namu daidai wa daidai, a koya masa shi. Idan arne ne, a riƙa rarrahin su shigo addinin, amma ba mutum ka ce masa kayi kayi ka gaji ba. In mata ce an ce kai mata wa'azi, ta ce na yi na yi ta ki. In ɗanka ne an ce kai mara wa'azi, ka ga Luqmana da yadda yi, ka ga buhu ya ajiye na alkama cikakke, yana wa ɗan wa'azi, in ya mara wa'azi ya ɗauke ɗaya ajiye, in ya kai mai ya ɗauke, sai da mutum ya ƙare tas, sannan ɗan ya ba Allah ya taimake shi, ɗan ya ba da gaskiya. Ba wai ta ake an gaji ba, Allah ya taimake mu da daurewa. Wato kuma duk mai wa'azi yake so ya ɗau dauriya, kuma ya daure zuciyarsa da yabo da zagi zama da shi daidai, da wanda zai yabe shi da wanda zai zage, ba ruwan su, shi dai idan Allah. To Allahu akbar. Shi ne yake ilayya marji'ukum, gare ni za ku dawo gaba ɗaya. Fa unabbi'ukum, sannan zan ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikata a duniya. Fa jazikum alaihi, zan muku sakayya akan abin da kuka aikata. Wajumlatu wasiyati wa ba da itirab. Allahu akbar. Kaji abin da Ubangiji yake yi wa mutum wasiya a zuciyar tun yana cikin cikin uwa ta safar aka wannan. Mutum ba zai baro cikin uwarsa ba sai ya ɗauko wannan alƙawuran cewa zai bi Allah, ba zai haɗa shi da kowa ba, zai ba da gaskiya da manzon Allah da littafin manzon Allah, zai gyara wa iyayensa zuciya, ba zai saba musu ba, zai bi kuma mahaifansa da yanda ya kamata, in ya laifi kuma zai tuba. Sai mutum ya gama wannan wasiya sannan ya je duniya kuma. Amma ka ga an je duniya sai a manta kuma, sai an je lahira Allah ya ce to zan tambaye ku ni da ku yadda na gaya muku, ni da ku in tambaye ku ni da ku abin da ya tabbata kuma in muku sakayya akai, ba zalunci. To ya kuma ce masa ne me kake?
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
To kuma magana yanzu wannan aya da muka gama guda biyu, Ubangiji ne ya faɗa da kansa ya wasiyar. Yanzu kuma ga Sayyidina Luqmana shi ma ya kuma dawowa yana wa ɗansa wasiya, bai bari ba dai. Kun ji iyayen ƴaƴa da za su yi wa ƴaƴansu. Banda wasiyar can da aka cikin buhun alkama guda, ga yanzu kuma har yanzu shi Luqmana ya kuma dawowa bai gaji ba dai yana shiryar da ɗansa. Yace ya ba ne ya ƙaramin ɗana, ka sani fa in ta kuma misqalu habbatin, idan aikin alheri ko mummuna ko kyakkyawa ta zama misalin ƙwaya ce ta kurdula, wato fatakun bisa karatin dan ƙanƙanta kuma ta zamo can ƙarƙashin ta fara, aw fi samawati, ko ta zamo cikin sammai bakwai nan ƙwayar da ka aikata, aw fi lardi, ko a cikin duhun ƙasa, ya tabi wallahi wallahi ran ta alƙiyama sai Allah ya zo maka da shi. Idan kai aikin alheri kamar ƙwayar kurdala, wato ran ta alƙiyama sai ka gan shi a rubuce, Allah ya karanta maka kuma ka ji. Idan mai kyau ne ka ji, in mummuna ne ka ji. Ka ji ta ita kurdala a wajen ƙanƙanta an ce zarra ta ninka ta sau bakwai a girma. Zarra ita ko zarra dan ƙanƙanta ta an ce tana zuwa wato cikin gidan mutum, sai ta zo cikin gida, idan ta ga tsakanin gashi da gashi a nan ne za ta tsayi.
Ta gama kwanci a nan, ta kyankyashe ƴaƴan, ran da ta ɗebe ƴaƴan suka taya sai ta ji ƙaiƙayi kuma sai ta shefa ta tafi. Saboda ƙanƙanta ta ake ruwan alwala ko gobe ba ta iya jiƙa ta. Amma ta ji in ka aikata alheri kamar wannan ko sharri kamar wannan, ran ta alƙiyama sai ta gan shi a rubuce, Allah bai bari ba. Wannan Luqman yake wa ɗansa wannan wasiya, yake ka ji tsoron Allah. In dai kai mummuna ko misalin wannan ko kyakkyawa kamar wannan, abin ya zama sama kawo kanki saman bakwai, ko ka shiga ƙarƙashin ƙasa can ƙasa ta bakwai, ka wuce ƙasa ta bakwai, ka je kan wato mala'ikan nan da yake kan san nan, ka wuce mala'ikan, ka je kan san mai girma tsakanin ƙaho da ƙuransa faɗin duniya, ka wuce san, ka je kan Bahamutu wato ƙaton kwaɗan nan wanda san ya taka, ka wuce ka je kan kifin nan wanda yake kan ruwa, wanda ruwan kuma ƙarƙashin sa a nan sara take, wato wanda Allah yake cewa mata ta sara ɗin nan. To a nan in ka je kai abin kamar ƙwayar zarra, wata alƙiyama sai ta gan shi a littafin ka. Uban yake ga ɗan wannan abin sai zai ji tsoron Allah. Ka gani Allah ka ya yarda da maganar uban, ka ga ya aiko da ita alƙur'ani kuma yake mu kai wannan maganar. Allahu akbar. Inna Allah ka sani Ubangiji latifun mai tausasawa ne bi istikrajiha da fitar da mutum abin da ya aikata, kabirun mai bayi labari ne kuma da gun da yayi. Allah ya nuna ma ya ce wannan aikin ka ne da kai na saƙo na a rana kaza, shekara ta kaza, lokaci kaza, da kai da wani da wani a lokaci kaza. Haka Allah zai yi mutum cikakken bayani, kaga kamar yau ne mutum ya abin. Shi ne aka ce ya baka labari bi makaniha da gun da ka aikata abin. To sai yake ne kuma
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya sake masa wasiya kuma ya ce ya bunai ya kai ƙaramin ɗana, aqimi salata, ka dawwama akan sallah fa, ka tsaye da sallah da abin da Allah ya ce a yi ta, ka kawo sharuɗan sallah, ka kawo ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, itidali mai kyau, tumanina mai kyau, kai alwala mai kyau. Da wannan ake tsaye da sallah. Idan mutum bai san waɗannan ba ya zama musallina, waɗanda Allah ya ce fa wailul lil musallina, azaba ta tabbata akan masallata waɗanda ba su san komai ba suna ne suna sallah kamar arna. Sai mutum yana sallah bai san ruku'u yadda ake ba, bai san sujada ba, wani ma sai ta ce ai sai yara mun ce bai san ta ba. To dama aka ce almar'u wato abu ma jahila. Mutum dama al'ada su duk abin da bai sani ba in kace haka yake sai ce ai na bai ƙarya ne, to bai sani ba. Da ya sani sai da gaskiya, shi bai sani ba, ba kuma ya neman ya sani. Sai da haka kullum haka faɗa sai ce ƙarya ake. Sun zo ni abin da nake so da masu ƙaryatawa wato da sharuɗan sallah, ne suna cewa sami Allahu liman hamidahu ko suna faɗa Allahu rabbana wa lakal hamdu. In dai sun faɗi wannan to littafi ne. Kaga sai sallar da suke suna amfani da littafi, ba sa son kuma littafi. Su daina cewa sami Allahu liman hamidahu, su daina cewa Allahu rabbana wa lakal hamdu. Kuma kasu niyya a sallar, kuma sannan in sun zo alwala ko ina su zuba ruwa sau ɗaya. Abin da za su kenan. Idan sun irin waɗannan in sun zo ɗaurin aure kuma kar su tara jama'a, domin babu wannan alƙur'ani. Allah bai ce in za a aure a tara mutane alƙur'ani ba, babu wannan a ciki. Idan suna so kawai in mutum na so da ƴarsa ya ce wani na ba ka ɗauka sai ya kai masa, sai ya shiga gida su ɗaura auren da uwar ƴar. Domin taron ɗaurin aure a littafi ya su gan shi, ɗaura auren ma ana su gan shi. To ta biyo suka ce wai su sun ba su yarda da littafi ba, amma kuma za su ɗaura aure. Akwai shi a cikin alƙur'ani? A izin 60 babu inda aka shirya ɗaura aure. A ce a tara jama'a da kowa da kowa a yi kaza, duk babu. Su taron sunan nan duk babu, me yasa suke yi? Akwai inda Allah yake a waɗannan a cikin izu 60? To darajan dujar kawai sun zo malam suna halakar da bayan Allah, Allah kiyaye ne. Jama'a duk mutumin da ya gansu suna karatun nan sai ya saurare su. Ko minti ɗaya in mutum ya koma gida ya istighfari, in ba haka ba ya mutu da wannan akida wallahi mutum ya shiga uku. Allah ya kiyaye ne. Wato su an biya malaman su kuɗi, mutan sun biya malaman su kuma da suka gaba su da gata suka turo su sun halaka suna halakar da bayan Allah. Su kuma manyan su suna can suna ce kuɗi. Allah ya kiyaye ne. Abin da kaga zai gyara ma addini su ga su da kansu suna amfani da abin, amma kuma suna ture bayan Allah kasu amfani abin. Idan gaskiya ne su daina mana, sannan sai a yarda da su. Kuma kar su je maka, in sun je maka kuma abin da Allah ya ce a cikin maka sa yake kawai a je a yi tawafi, shine magana aikin haji kenan. Magana aikin haji a cikin Alqur'ani sa yake a je a tawafi, ita ko ba sa zuwa duk irin aikin da ake yi. Kamar Safa da Marwa kuma da ake faɗa in sun je kasu ko bakwai, Domin hawa bakwai ake a Safa, hawa bakwai ake a Marwa. To in kun je kafi wannan, dan Allah ta yake kai inna Safa wal Marwa ta kai ne su ayi da haka Allah ya ambata. Sunan Allah ya ambata, shi ne a hau a saukan nan a cikin littafi yake. To in kun je kafi wannan, dan Allah bai faɗa wa Alƙur'ani ya cikin rubutun nan ba inda Allah yake a hau nan ko bakwai, a hau nan ko bakwai, wannan a cikin littafi yake. Ko da ziyaran da ake zuwa Madina, kaga waɗannan duka a cikin littafi aka gan su. Sai gashi kuma sun zo suna kai da bayan Allah, su sun halaka, malaman su an biya su kuɗi, su kuma suna zuwa suna halakar da bayan Allah. Ba sani da suna wallahi yanda waɗanda suke zama a jinsu ba sani ba, su suna wa su yin ba sani ba. Manyan su sai su aka biya kuɗi su je su halakar da bayan Allah, har su gane addini su mutu da janaba a jikin su. Wankan janaba ma ba san yadda ake ba, domin Allah ta yake kawai in kuntum junuban faɗaharu. To wankan janaba ƙa'ida ne da shi wanda in ba su haka ba bai ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan sharri na zamanin nan ya to sai gaba gaba. Nan gaba za ka ga mutumin da zai ce da kai ka ce Allah biyu ne ma, idan ba ka faɗa ba kuma musiba ta hau kanka, sai ka faɗa ɗin, domin su ne da duniya a hannu. Allah ya kiyaye mu. Yanzu in ba dan duniya ba, ya za a yi mutum abin da ka sani ga shi hakika ana yi, sannan kuma wani zai ce da kai ba haka ba ne, sannan kuma ka yarda ka ce gaskiya ya faɗa. To jama'a za mu addu'a nan, wato bari mu ƙarasa wannan aya. Haƙiƙa talata ka tabbata da sallah dare da rana kana tsaye da ita da haƙoƙinta, wa murbil ma'rufi, sannan ka riƙa horon mutane da aikin alheri, ka riƙa yin wa'azi a gidanka, ka wa ƴaƴanka, ka wa matanka, ka wa mutan unguwarku, ka wa mutanen duniya gaba ɗaya wa'azi, kar kai shiru. Wani anil munkari, in ka ga ana yin mummunan abu kuma ka ce wannan abu haramun ne, Allah ya hana, wannan haƙƙin sarakuna ne da malamai. Wasbir ala ma asabaka, ka ɗauki haƙuri akan bala'in da Allah ya ɗora maka bisa babil amri wa nahyi. Idan kana wa'azi aka zo aka ɗaure ka, ko aka zage ka, ko aka ce ba a ƙaunar ka, ɗauki haƙuri kar ka fasa. Duk irin musibar da za ta same ka inda akan wa'azi ne, ɗauki haƙuri. Inna zalika, ka ga irin wannan haƙuri da yi kuma min azamin lumuri, yana cikin manya-manyan al'amura waɗanda ba kowa yake iya su ba. Wato saboda haka duk abin da ya samu mutum inda akan gaskiya ne ya ɗauki haƙuri, Allah na nan tare da taimakonsa. To shi ko wa'azin nan da ake faɗa wato iri-iri ne. Akwai wa'azi wanda yake da farko abin da ake farawa wato ka hori mutane bi kulli ma Arafa shar'an. Abin duk da aka san shari'a ta ce a yi, ko da mutane ba sa yi ka ga musu ka ce a yi abin. Kamar yanzu da ba a shari'a da alƙur'anin nan, to kar a zo yin wa'azin kuma baka ce a yi shari'a da alƙur'anin ba ruwanka, sai dai ka faɗa. Su waɗanda suke ba sani ba su sani, waɗanda suka sani kuma su ƙara sanin akan kuskure suke. Ka faɗi wannan ka ce Allah ya ce shari'a da alƙur'ani za a yi ta. Allah ya ce wanda ya zina a mar bulala 80 mace da namiji idan dai sun taɓa yin aure, in ba su taɓa aure ba. Idan ko wannan mace ta yi aure ta kama yaron da bai aure ba suka zina, ita a jefe ta ta mutu, yaron a mar bulala 100. Idan kuma wato namijin ne ya taɓa yin aure matar da ta ba suka yi zina, ya zina da ita, to shi namijin sai a jefe shi, matar kuma a mata bulala 100. In ɓarawo isa ci abin da zai kule da titi, a kama shi a yanke masa hannun dama, idan ya kuma sata a yanke kafar hagu, in ya kuma sata a yanke hannun hagu, in ya kuma sata a yanke kafar dama, in ya sace a mar bulala, in ya kuma a je a ƙarshe a kurkuku har ya mutu. Wannan haka Allah yake yanzu da ba a yin nan alƙur'anin ba bari ba, hukunci yana na rubuce ko ba a fasa ba, mutane ne suka ki. Yanzu arna da ba sa sallah, ba sa ɗaura aure, ba sa wankan janaba suke cin Yusuf, ai ta ga Allah bai yafe musu ba, su suka ki kai dan kansu. Kar mutum ya ga abu ana yi na sabo ya ce a'a ai wannan ba zamanin sa ba ne, ai wannan zamanin shi Allah ya ta ki aka kai magana Allah in ya riga rubuta tana nan har abada. Dan alqur'anin mai Ubangiji ya ce ba za a sauya wani abu ba, ba za a yi sauƙin wani abu ba, ba za a ƙara wani abu daga nan kuma har tashi alƙiyama shine zai ci. Kaga Annabi Isa ma in ya sauko shekara 40 zai a duniya, amma da alqur'ani zai shari'a. Akwai Injila wacce Allah ya saukar masa zamanin da ya wa'azi da ita, to amma zamanin ta ya wuce, in ya zo a zamanin alqur'ani yanzu sai da alqur'ani da ke hukunci har ya ƙara shekarunsa. Ashe duk wannan abu da ake yi ɗin nan ba Allah ne ke ayi ba, wanda ake bari kuma ba Allah ne ke a bari ba, shi magana alqur'ani sai za a bi, nayi ayi na bari a bari. Shine Ubangiji ya ce a hori mutane da abin da shari'a take, wanda bai sani ba sani, wanda suka sani su tabbatar da shi, da anna dalla ala khairi, domin mai shiryar da mutane akan alheri, ya musu wa'azi ku yi kaza ku yi kaza, in ji Allah za ku samu lada, za ku samu alheri, ka fa'ilihi kamar shine ya abin ma. Wani anil munkari, Sannan ka riƙa hana mutane ayyukan wato ƙi na saɓan Allah. Shi ta hannun nan ya kasu kashi daban-daban. Akwai wanda ake biledi da hannu, idan kana da iko ka ɗaura yaƙi, ka je ka samu garin kafirai, ka ce ku ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Idan kana da iko kai sarki kenan. Idan ka kai ba sarki ne ba fa, da ya za ka yi? Ka irin naka yaƙin bil lisani, ko da harshe kamar yadda muke yin nan. Ka ce Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce a bar zina, Allah ya ce a bar shan giya, Allah ya ce a bar hasada, a bar girman kai, a bar cin amana, Allah ya ce a tsare mata, Allah ya ce ka ladabtar da ƴaƴanka, Allah ya ce a fidda zakka, Allah ya ce a biya ka dinga yi da harshenka har abada kana gaya mutane domin su san abu mai kyau su aikata, su san mummuna kuma su bari. Wanda ya ji ya yarda ka samu ladan wa'azi, ka samu wani abu daga cikin abin da iya yarda da shi. Wanda ya ki ka samu ladan wa'azi, shi kuma ka kuɓuta daga haƙƙin da yake kanka nasa. Hawul qalbi, idan ka ba ka da ikon yi da harshe, an hana ba za a yi ba, to ka ƙi abin a cikin zuciyarka. Ala sabi daqati, kai gargadon ikon ka, mutane na saban kai ba ka yi ko ba ka ƙaunar mai yin. Fa in lam yaqdir, in ku aka ga ba ka yin saban nan, sannan ba ka shiga cikin masu kuma aka tsarge ka don saurin kafirci a ƙasar, to fa hijratu aula, sai ka gudu kuma ka bar gari. Idan dai ka ga an ce kowa sai ya saɓa Allah, wato kaga kuma kai ba ka saɓan, saboda ba ka saɓan ba a tsoro ka tuta shi daga garin kai, ba ka bar ra'ayinsu don ku saɓa Allah ba. Ka gani, dama yanzu ya ka gani, saɓo ne idan an ce za a yi shi, to wanda ya kamata su hana su za su fara zuwa gurin. To ya kaga wanda kuma yake na baya baya ba sai miƙa jiki da kuma ya ga waɗanda ya kamata su ce kar a yi sun je guri. To ka gani, manya gatan addini. Yanzu kuma wani zamani na zuwa nan gaba manya za su zama gatan wasa. Duk inda zuwa ya tone da kin Allah sai ga manyan manyan mutane a gurin. Nan gaba sai an yi hakan a tashar kiyama. To da can kuma inda duk ka ga wani guri na alheri sai ka samu manya a gurin sun tattari. Saboda in na ba sai gani ne su ba da gaskiya. To nan gaba kuma in zamani ya nisa inda za su kulla sharri manyan za su samu a gurin. Waɗanda in yara sun gani to wannan abin ma ya ba su ne, ga su wani, ga su wani, ga su malam wani ma sun je, ga su ne gida wani, ga su sarki wani. Shikenan na baya kuma sai su bi, sai ce ai abin ba su ne. Allah ya kiyaye mu. To wannan zamani in ya zo sai kuma ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Kowa ya ta kansa kenan. Dama in zamani ya zo rikice, Ubangiji da kansa yake to wanda bai ba da gaskiya ya ta kansa. Domin wanda kuke zaton zai hana ta ne ka same shi a gurin. To Allah ya sutura. To jama'a za mu kwana nan kuma sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora a gaba saboda sai alhamdulillah. Tambayar ka bayan samun barka da zuwa da gaisuwa na amsa, kuma fatawarka da kace sun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan duniya a raye, akwai waɗansu mutane waɗanda in ana wa'azin alƙur'ani za su ba da sadaka su yi tafiyarsu, da akwai su kuwa daga sun zo gurin wa'azi sai su miƙo sadaka yi tafiyarsu, ya suke? To wannan abin ne ya canja. Shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ba da sadaka in za a yi wa'azi, saboda shi sadaka haramun ce a gunsa, wato ba a cin sadaka. Saboda haka dukkan sharifi ma sadaka ba ya ci ba. Darajar sharifai da shi manzo Allah sun mutu cin sadaka, wato shi manzo Allah kyauta ake ba shi, ba a ba sadaka. Idan dai abu ne ka ba shi kace sadaka ne to ba zai karɓa ba, sannan hannunsa ma ba zai sa ya karɓa ba. Saboda haka zamanin in yana karatu ba mai kai sadaka. To amma a gidansa akwai wasu mutane ana ce musu ahli sifati, waɗanda suka zauna su Bilalu su amma su haɗu da sauran su 313 ne. Za su zuwa ko ina, to in mutum na da sadaka ya kan kai musu. Su waɗannan a zaune suke ba sa zuwa ko ina. In kana buƙatar sadaka dama su za ka bawa. Amma shi manzo Allah sai dai a bashi kyauta, in an bashi abu kyauta sai ya karɓa ya ci. To amma saboda ba ya cin sadaka, ba a kai masa sadaka yana karatun Alƙur'ani, ba zai ci ba, haramun ce gare shi. Kuma kamar cewa mutum ya bayar ya wuce, hakika duk wanda ya je gurin karatu Alƙur'ani akwai haƙƙi a kansa ya tsaya ko da minti 5 ya saurari Alƙur'ani. Idan ko ya san baya buƙata to sai ya sauya layi in ya ji ya wuce ta wata hanya. Don musulmi dukansu idan ana karatu Alƙur'ani, Ubangiji ya zargi wanda za a yi karatun ya ki tsayawa da kuma wanda za ana yi zai tashi, dukansu a cikin laifi suke. Saboda Saboda haka in mutum baya buƙatar so, to kare zo ta wajen, in ko zo to ya tsaya ya ji. To in kuma yana da hali ya tsaya ɗin nan, wato ai ka ga kwanan nan a nan ma mun yi karatu a kusa da ƙarshen suratul wannan zuwa suratul furqan ɗin nan. Sai wannan manzo Allah na karatu, sai wannan ya taɓa wannan sai su tashi, sai wannan ya dubi wannan da ido sai su tashi. Ubangiji ya la'ance su akan irin wannan abu. Saboda haka ka ji abin da ka tambaya kenan. Shi dai mutum abin da ake buƙata ya ji abin da alƙur'anin nan ya faɗa, dan ba wani mai imanin da ya kai zai ba zai ji wani abin da ba zai ƙara alƙur'ani ba wannan mutumin a yanzu ka. Duk mutumin da ya saurara alƙur'ani minti 5 sai ya ƙaru da wani abu, in dai gaskiya ake faɗa, sai dai in ba ita bace. Yamma dai a faɗa abin da bai sani ba, yamma abin da ya sani ya ji an sake faɗarsa ya ƙara imani da shi, to kaga ya ƙaru kenan. Saboda haka wannan ka ji bakin amsar ka kenan akan wannan. Gudu tagar masallacin tana kallon lambatu, sai yara suka watsa duwatsu a cikin ruwan ya fantsamo mana. To yaya za mu yi? To duk wanda yake sallah najasa ta faɗa masa yana sallah sai ya yanke sallah, ya je ya wanke najasar, in ya wanke ya ɗauko ko wannan tufan ya tuɓe shi ya ɗauko wani, in ka ba shi da wani ko wannan, wato ko a kusa da masallacin akwai ruwa, sai a yanke sallar a fito a wanke sannan a koma a yi sallar. Lokacin dama kwanaki ta aika da kamata lokacin muna karatu a can ƙofar Malam Usman Dubba, na ba ta amsar ta. Wannan ko kuma ba kai ba ne wani yayi tambaya irin ta. Na gaya maka cewa wanda ya ba ta wannan asiri kar ka aikata shi, domin a jikin mutum babu wani abu wanda yake Ubangiji ya halatta a ci. Saboda haka balle kuma gashi, wanda za a ce a yi mutum asiri a haɗa masa da gashi ya ci, to haramun ne. Idan kuwa ka aikata, to haƙiƙa ka aikata haramun, sai dai ka tuba, Allah kuma zai yafe maka. A jikin mutum akwai abin da ya halatta a ci, wato su ne shari'a musulunci ta gana mana. Yan bakin mutum halal ne a ci, majinan mutum halal ne a sha, kakin mutum halal ne a ci, nonon mutum.